Abba. Abba, ya na ganka haka wani iri haka, jikinka ba ƙarfi, ko dai baka jin daɗi ne?
Ah, ni ba abin da ya samu. Me kika gani?
A'a, gani ne Abba yanayinka ya canza ba kamar yadda na saba ganin ka ba.
Lafiya ta kalau yata.
Allah ya ƙara maka lafiya, Abba.
Amin, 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 amin.
Abba, an jima za mu je dubiya gidan su wani classmate na.
To, kai da 'yar uwar taka za ku je?
A'a, ni da abokina ne Safwan.
To na san dai wannan tambayar ta kuɗi ce. Nawa kake buƙata?
Abba, ko 3,000 ma zai yi.
Abba, ƙarya yake yi, kar ka bashi.
Ƙarya kuma?
Umar da ka gani gidan su Safwan zai je ya ɗauke shi su tafi joint, ba wani ziyara da zai je yi.
Wanne joint?
Ka ji maƙaryaciya, ina na san wani joint a garin nan.
Kai da Allah rufe wa mutane baki. Yayar taka a gaban mu kake ce mata maƙaryaciya? Kai fa wannan yaron ko tarbiyyar da muka yi maka kenan a cikin gidan nan? Jiya ma fa haka kai. Da daddare sai da na fito na shiga tsakaninku kai da ita. Sai ka ce sa'arka ka rinka hakke mata.
Abin da ake yi kenan bana nan a gidan nan? To da Allah kan ƙara ji. Ko da wasa kan ƙara ji. Kun ji ko? Kun ji abin da na faɗa ku?
Zaman tare.
Abba, da lafiya.
Na gode.
Amma maganar gaskiya Alhaji, kayi kuskure. Ai da farin ciki da baƙin ciki ba a ɓoye su, musamman ga abokiyar zama. Abubuwan nan guda biyu wajibi ne a nuna su, ƙunci da farin ciki. In ka samu farin ciki, ka nuna hakan, hakan shine tabbacin ka gode wa Allah. Hakanan ƙunci, matuƙar ka ɓoye baka nuna ba, to fa za ka mutu. Matuƙar in har ka mutu a wannan halin, to fa kai ka kashe kanka. Kuma in har ka mutu, to Allah zai bi wannan kadin na sanadin kisan kanka da kanka da kai. Ya kamata Allah Bello ka gyara, ka san tafiyar da yanda za ka tafiyar da abubuwan al'amuranka, especially abin da ya shafi gidanka. Shi ne gaskiyar magana Allah Bello. Allah ya rufe asiri.
Oscar, har yanzu fa Safwan bai zo ba.
Da ba nake Safwan Sola me yi?
A'a, kamar ya?
To ya ji ba ni da kuɗi, kai ma baka da kuɗi. Wai shine tura mai ce miyo gaba, wai zai turo da Humaira.
Safwan ba zai mana haka ba. In ya san bai da kuɗi ba zai ce mu zo nan gurin ba.
To, ci gaba da jiran ga wasu shawo.
Excuse, ما ينفع تقعد هنا من غير ما تشتري شيء. المكان هنا بفلوس، ما ينفع تقعد وما تشتري شيء.
Me yake cewa ne?
سيف الله. الناس دي ما تشتري شيء وتجلس هنا وقت طويل، ما ينفع تجلس كده.
Yawwa, ya ce nan ba wajen zama ba ne, in ba wani abu za ku siya ba ku tashi ku tafi.
To mu zaman wannan muke a wurin nan?
Kaga muna jiran abokinmu ne zai zo ne same mu.
Okay. They will place order.
Okay, okay.
Kawata, kin san wani abu?
Sai kin gaya min ya aka.
Kin san me Safwan ya ce min?
Me ya ce miki?
Wai in zo mu je joint.
Joint?
Wallahi.
Ai shi yasa na faɗa miki Safwan ɗan banzan yaro ne, baya jin magana. Yanzu dan Allah shi a tunaninsa sai ki biye shi ku je joint, to ina za ku wuce daga joint ɗin?
Wa ya san masa? Ai in gaya miki tatas na masa, in gaya miki muka rabu da shi. Yanzu ma yana ta kira na a waya na ki ɗagawa.
Kar ki yadda ki ɗauka. Kuma ko gobe ya kira ki to kar ki yadda, dan duk wanda ya ce miki joint za a je sai an zarce inda ba joint ɗin ba. Kin ga fa shi yasa bana son mu'amalarsa da Umar.
Ke dai zo mu je gida in baki sauran labarin. Mu je.
Ai cin kai ne.
To ya, kun gama min izgilin?
Mun gama, boss.
Wannan haka yake, bossman.
To, yanzu dai kun ga saura mana wata 3 mu gama makarantar nan gaba ɗaya, daga nan kowa ya watsa.
Wannan haka yake, bossman.
Zan so a ce clique ɗinmu ya zama one of the best, although it's one of the best. Mun zama, ya zama ce mu ukun nan mun bar legacy da kowa a makarantar nan, ko da bayan ba ma nan za a dinga tunawa da mu.
Wannan gaskiya ne. Kaga yanzu mu ukun nan idan muka dage za mu zama one of the best student a makarantar nan.
Wannan haka yake. Kaga daga yanzu babu wata soyayya a makarantar nan. Tunda kaga Humaira ma ba clique ɗinmu take ba.
Ka share maganan Humaira, dan ita ma na ga ra'ayinta ɗaya da Amira.
Gaskiya ne, yanzu abin da za a yi mu bar wannan magana. Zan je gida, akwai inda za mu je da abbanmu, mu bar shi zuwa dare.
Wato ƙawata, kin san mafarkin rayuwata? So nake kafin na yi aure na zama ƙwararriyar likita kuma na mallaki asibiti nawa na kaina ko don na ringa taimakawa mata masu ciki.
Kai, gaskiya ƙawata, buri mai kyau. Ni ko kin san menene mafarki na? Buri na shine in gaya miki na zama barista ko dan na taimaka mata domin cin zarafin da ake musu a ƙasar nan.
Tunaninki yana da kyau, to amma ta ya za mu yi mu zama wannan abin da muke so? Kin ga dole fa sai mun mai da hankali a karatunmu. Mun zama serious, mun zama ba abin da muka mai da hankali kamar shi, shine za mu yi nasara. Kin ga Safwan ya zama dole sai kin fita a sabgarsa. Idan kika ci gaba da mu'amala da Safwan, za a wayi gari wata rana karatun ma ba kya ɗaukarsa.
Gaskiya ne ƙawata. Insha Allahu na gaya miki a wannan karan mun rabu da Safwan har abada kenan.
Allah ya sa za ki iya. Mu je.
To ƙawata.
Allah dai ya ba mu sa'a.
Zaman tare.
Assalamu alaikum. Hajiya. Hajiya. Ko gidan ba kowa ne?
Na'am.
Na dawo. Amma yaya gidan tsit haka? Ya na ji gidan tsit ne Hajiya, ba kowa ne, duk ba sa nan?
Ka manta yau weekend ne? Ka san halin yaran nan. Idan har suka shuɗa sai kuma an gansu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To dama mun gama magana da wani shugaban gareji. Yau nake so in fara kai Umar ya koyi gyaran mota. Kin san gaskiya aikin gwamnati a ƙasar nan yanzu sai a hankali. Ba na fatan kuma wani nawa ya rungumi aikin gwamnati gaskiya.
Gaskiya ne Alhaji, wannan shawarar ta yi, kuma hakan ma daidai ne. Amma Alhaji, ya kamata ka sanar da Umar ɗin tukunna, ka fi san halin shi da ra'ayi.
Umar ɗin? To ai shi ya nema ai.
A alhamdulillah, shi kenan. Tunda har shi ya ce yana so, to na san zai yi kuwa.
Ni ban ma san yana so ba, shi ya nema. Kin san shi Umar da mota kuma ko?
To Allah ya ba da sa'a.
Amin. Amin, amin, amin.
Kaga Oscar,
Wallahi kwamfutar nan ba za ta samu yanzu ba, saboda Hajiya tana nan tana zaune a falo, kuma abban mu gashi nan fitowa yanzu za mu tafi gareji.
Gareji? To mu je da raka ku garejin mana, in ya so mun dawo sai ka ɗauko mun kawai.
A haka za ka bi mu? Ka je don Allah ka bari idan mun dawo da dare ka zo karɓa zan ɗauko ma.
To kai kwatanta babanku garejin mana, in ya so in ya tafi sai kawai ka zo ka ɗauko mun, dole sai tare za ku tafi.
Kai ba fa shine zai je garejin ba fa. Ni ne za a kai koyon gyaran mota lalla.
Ban gyaran mota? Kai za ka yi?
Eh mana.
Kana big boy za ka kai ka koyon gyaran mota? Ba wallahi ka ba da ni. Kai Umar. Zo. Waye kake tare da shi a can ne? Eh?
Gobe ya ne?
Normal ne wallahi.
Ya lamura?
A ki bari. Kwana biyu nan fa muna ansan kebul a makarantar nan. Dan ma muna daurewa muna karatu wallahi.
A ce ke ma kina ganewa.
Shi ne Allah ya rufa mana asiri.
Sai a hankali abin wallahi. Ya salam. Wannan lamari.
Su Hajiya Amira.
Kaga best student ɗin makarantar nan kenan.
Faruk babban yaro, kana abin da kake so. Ya kake?
Wallahi lafiya ƙalau, ya garin?
Wallahi alhamdulillah.
Ni ko tun ran nan ban ƙara ganin wannan friend ɗin taki ba. Ko ta fasa shiga makarantar ne?
Wallahi admission ɗin ne ya ƙare. Sai a new term za ta shigo.
Good. Ke fa? Humaira ko? Ba Salim nan baki.
Sorry. Ya haƙuri, waya na ya cika, bani da space a Gmail wanda zan yi saving na new number. Gmail ɗina ba kin ga Amira, zo mu tafi.
Kai? How dare you zaki ga mai wannan maganar?
Ƙyale su, ba dai a nan makaranta ke ba.
Ka go ta yarinya, karamar yarinya, yaushe aka yi wannan yarinyar ma gaba Kai dalla ba uwa ce, dole za ta zo ta same mu, ya kake haka?
Mu ma fa muna cikin makarantar. Mu je, mu je.
Ah, ina Faruk ne?
Ban gane ina Faruk ba. Ina yau da Faruk ne?
Oscar ne same ni ke faɗa min cewa wai ya ga Faruk da Humaira da Amira suna hira. Shi yasa nake so mu same shi mai wannan.
Shi ne kawai.
Yanzu wannan yarinyar ni za ta kalli ƙwayar ido na tana gaya min irin wannan magana?
To ai ba ma iya kai kaɗai ba, ni kaina abun ƙona min rai.
Ba komai. I will deal with her.
Let me shock you. Wai ka san waye saurayin yarinyar nan a makarantar nan?
A'a.
Salim, ga mai waye saurayin ta. Safwan ne kawai saurayin nata.
Wani Safwan ɗin?
Wanda ka sani wa.
Ashe ma rigimar ta ta banza ce. Wannan ɗan masu ƙaramin ƙarfin? To me na sama ya ci balantana ya bawa na ƙasa?
To, ni ma dai abin da na gani kenan.
In za ka wannan abin kake dariya?
Ni da ma na san ba za ka iya haƙura da Humaira ba, Safwan.
Shikenan. Oscar, zo mu je. Amma daga yau ka daina yawo da mu.
Ah, gaskiya Umar fa ya fi ka gaskiya. Domin dukkanmu mun san babu soyayya a makaranta.
Shikenan, na ji. Amma fa ku sani ba za mu taɓa barin wannan abin haka ba.
Wannan gaskiya ne, don ni kaina ina da cikinsa akan Yasmin.
Ke me haka? Ba fa ma san irin wannan. Ban san munafurci, ban zama da munafiki.
Wannan ai da munafurci ma a kai, tashi daga nan da Allah.
Kaga, kai ne kolo, yi maganinta da Allah.
Kolo kuma?
Ba ce mun kai shi kolo ne ko?
Ni na ce ma kolo ne? Oke, kai ne ka ce mai ni kolo ne?
Kaga, a bar wannan magana kawai, ma yi ta daga baya.
Kai, tashi aka ce.
Ku tashi ku bar nan.
Ba magana ake ba ne?
Ba fa ba san rashin kunya. Kai maganinta.
Tashi.
Na san kai ba hajjaji magana kai da aka
Ku zo kuna ta kallon
Mun kuma kwarfa mutum abu ne mai sauƙi a gurin.
Kaga zo mu ji bayan nan suna can fa. Mu ji bayan nan gun mu same su.
Ke dama wannan dan matsiya ta kike kulawa shine zaki ce mun wai waye ki ya cika ba zaki karɓi namba ta ba?
Faruk, bai kamata a ce ka tsaida mu a nan ba. Kar fa ka manta nan makaranta ce, kuma kana ji an buga shiga aji.
Ki Allah rufe mutane baki mana. Ke fa dan fa kawai kuna mutunci da Faruku ne fa, amma wallahi ba dan gaban haka ba ko a cikin makarantar nan ke kanki ba za mu ƙyale ki wallahi Allah.
To me kuke nufi da abin da kuke faɗe? Ƙawata ce fa.
Ke zo ki ware in ba kya so abin ne ya shafe ki. An mu za mu bi yarinyar nan ta rinƙa ja muna ja.
Faruk, don Allah ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri duka, ka ba su haƙuri tunda suna jin magana ka, don Allah ku ban mu mu tafi.
Ke dalla ki daina ba su haƙuri. Suna da wuta ko suna da aljanna ne? Ke idan ki bar su su kashe ni a gurin su mun duk abin da za su mun.
Don Allah ku yi haƙuri.
Kun daɗe ba ku yi ba, kun yi kaɗan wallahi, kuma duk abin da za ku
Ke wai me sake?
Ke mara kunya ko? To za mu nuna miki karaman mara kunya ce yanzu yanzu nan.
A'a, ku bari ni zan yanke mata hukunci da kaina.
Kai!
Ba ku kaɗai ba ne ba ɗalibai a makarantar nan. Kun yi kasara. Amma tun da kuka shiga SS3 kuka zama mana kaman wasu annoba. Ha Allah Allah muke mu gani kun gama ku fita ku tafi ku ban mu. Waɗannan irin ku in Allah ya ba mutum ɗaya irin ku biyu wallahi sai ku haukatar da mutum. Wai shin bari in tambaye ku. Wai iyayen naku a gida ya suke handling ɗinku? Ko dai kun fi ƙarfin iyayen naku ne?
Ai, I'm sorry, principal. Idan kin ga yaro irin wannan ya fi ƙarfin iyayensa, to ina da mai tabbatar miki da cewa iyayen ne suka ƙyale shi. Amma ba su isa su ƙarfin iyayensu ba. Domin su waye suke ɗaukar nauyin nasu ba iyayen nasu ba, sai dai in ido suka sa musu.
To fi sabilillahi malam. In ba dan sun fi ƙarfin iyayensu ba ya za su zo nan su addabe mu? Kuma duk yaron da ka gani tarbiyyar gidansa yake, dan ka san Bature ya ce charity begins at home. To tun da ka ga ka dama haka suke a gidajensu. Ba za su zo su yi kisan kai a ƙarƙashin authority ɗina ba, a zo ban ji ba ban gani ba, ɗan ciki na bai ja mu ba su ja mu. Ba zan je abin da ban sani ba. So abin da nake so da kai inviting iyayensu, duka iyayensu su zo a zauna da su a ji menene, in ba za a iya ba a kore su su bar muna makaranta. I'm tired.
Dan Allah principal, ki taimaka ki haƙuri a mana sulhu nan, ba za mu sake aikata wani kuskuren ba.
Malam, da Allah ka sa baki. Wallahi mun tuba, mun yi nadama.
Principal, duk punishment da za a ba mu a ba mu, amma in Abba na ya sani wallahi akwai matsala.
Principal, ai haƙuri don Allah, ba laifinmu ba ne, ga masu laifin nan.
Ki Allah ya na ga kina wani nuna mana ya kace wani sabon wata. To ku ba kowa ma ba kwanta kowa akan ku ba, saba an hana soyayya a makarantar nan ba ne ba. To amma su soyayya suke yi da Safwan, kan nake kallon ku.
Ni na gaya maka soyayya muke da shi, lalle ka iya sharri.
Sa kamar yadda Umar ya faɗa, in dai akwai punishment ɗin da za a iya ba mu, da Allah a ba mu, ka a ga iyayenmu.
To ai duk kuna ta faman magana, kuna magiya, kuna roƙo, amma shi ga shi boss ɗin naku bai yi nadama ba, sai cin baki yake yana jiji da kai. Ta yaya za a rabu da ku?
Malam, ni na buge shi, in zai rama ne ya rama, sai a mana sulhu nan. Amma ba sai an sanar da iyayenmu ba dan Allah.
A kawo sandar da ya dake ni, in na rama, in ya so a yi sulhun daga baya.
Malam, da hannu fa na buge shi ba da sanda ba, hannu na sa na bazar da shi.
In ramawa zai yi, sai dai ya rama a kaina. Ai Safwan ceto na ya zo yi, ba cutar da kai niyan yi ba.
Malam Haruna, wannan yaran ɗalibanka ne. Ni na baka da su, ka sulhunta su. Idan abin ya gagare ka, ka gaya mu. Ni zan tura iyayensu da text. Duk su zo. Dan ba za mu iya ba, gwanda mu kore su mu huta.
To kai Faruk, ka shirya a yi muku sulhu ne ko kuma sai ka rama dukan da Safwan ɗin ya yi maka?
Shikenan sa, na yafe mai, a yi mana sulhu kawai.
To okay. To shikenan. Abin da nake so da ku gabaki ɗayan ku, ku tashi ku koma class. Bayan an tashi daga school, gaba ɗayan ku ku zo ku same ni a staff room, zan zauna da ku. Kun ji ko? Ku tashi ku ci.
Zaman tare fahimta a ne a sa haƙuri a cikinsa. Zaman tare dalili ne kowa da irin ra'ayinsa.
Principal, I'm sorry for what is happening. Kin fi ni experience da exposure na sanin yaya ɗalibai suke. Makarantar nan a hannunki take ɗan gurungum. Ƙalubale ne kala daban-daban da za mu ringa fuskanta. Dama ba za a taɓa haɗa kan student gaba ki ɗaya ce dukkansu ya zo ɗaya ba. Shi yasa Bature yake cewa different life, different attitude, different environment, different mind, different character, different behavior. So me haƙuri da su. In Allah da I will take over this. I know what to do.
Yes, I'm proud of you wallahi, ka ci gaba. Godiya nake.
Hakan shi ne zamantakewa kuma shi ne zaman tare.
Wallahi wallahi ba zan yarda ba.
Ai ba maganar yadda ba.
Kalli fasalin.
A hawa.
Wai malamin nan goya musu baya yake?
A haba Faruk, a hannun Faruk ko ba maganar wai haƙura. Wannan yanzu aka fara.
Kai ta kallo na, wallahi ba haƙura zan ba. Ɗaya bayan ɗaya wallahi kowanne sai na bi na rama.
Za ta haɗa fa. Za ta haɗa.
Wallahi.
Za ta haɗa.
Wallahi wallahi ba zan yarda ba.
Zaman tare dalili ne kowa da irin ra'ayinsa.
Ba zai yi ba wallahi. Wai kamar ni? A cikin makarantar nan akwai wani mai zarar da wai zai zo wai ni ya dake ni ta baya ban sani ba.
A hawa Faruk, kar ka wani damu. Ai idan namiji ya cika namiji, ai gaba da gaba zai zo ya ce zai kwaɗa ma katakon.
Abin da na gani kenan.
Ta baya ne zai buge ka, kar ka wani damu.
Safwan, kar ka tanka masa, ka ƙyale shi kawai, abokin mutuwa yake nema.
Sai kin ma faɗa. Shi ma karatun da nake ba mu shi ma da amfani da zan siya biye mai.
Wai ka san me gadaran shi? Saboda baban shi na da kuɗi.
Waye ya san ba su da asiri? Kai ka damu da su.
Faruk, da kai da Salim, ku zo ku zo nan sun da.
Makarantar ku ce. Duk abin da ke faruwa na ji. A Umar.
Sa.
Let me ask you. Ya sunan babanka?
Alhaji Bello.
Alhaji Bello. Good. Yana raye kuma yana tare da mahaifiyarka?
Yana raye kuma suna tare.
Me sunansa?
Aikin ma'aji yake a wata kamfanin shinkafa da ke unguwar Sharaɗa.
Now, I'm going to give you an assignment. Kuma assignment ɗin da zan baka, I need it tomorrow, gobe nake buƙatar ka kawo shi. Ina son ka koma gida, ka ga yanayin zamantakewar mahaifinka a cikin gidanku, kuma ka ga yaya yake mu'amala da mahaifiyarka, sa'in nan yaya yake running up na tafiyar al'amuran cikin gidanku. Wannan assignment ɗin na baka shi, kuma gobe nake so ka kawo mu. Lalle lalle. You get me?
Yes, sir.
By 7 o'clock.
Okay, sir.
Barabe, all class ba. Duk na ba ku wannan assignment nan. Kowanne ya je gida a gidansu ya duba min yaya zamantakewar alaƙa take tsakanin mahaifinsa da mahaifiyarsa. Kuma yaya mahaifinsa yake tafi da al'amuran gidanku. Kowannen ku ya kawo min wannan assignment ɗin gobe as early as 7 o'clock. In kuka zo school, da shi zan fara before taking anything. Get up! Kuma gobe ka aske wannan ka taje shi, ka taje shi. Do you think kwarta makaranta kasuwa ce? Makaranta ba kasuwa ba ce. Makaranta ka zo ne domin ka koyi abin da zai zama darasi a rayuwarka ta yadda za ka taimaki zamantakewar rayuwarka da al'ummarka. Ba wai ka zo ku ringa tada tarzoma na banza na mafi mara hujja mara dalili ba. And this is the last time I'm going to warn you. If I have anything something similar to this, I'm telling you, each one of you, I'm going to deal with all of you. Wallahi in na kore ka sai babanka ya zo, kuma in babanka ya zo sai mun ci shi tare da wallahi sai ka gane kuranka tsakaninka da shi. Continue your assignment, and the assignment I give to you, I need it tomorrow as early as 7 o'clock. Shi zan fara checking before anything.
Hello? Eh, ranka ya daɗe. A'a, ranka ya daɗe, saurare ni don Allah ka ji uzurina. A'a, wallahi, ka gane ne? Lokacin da, to, a'a, a'a, magana ka ba.
Hamza.
Ya.
Ko in ce ma Oscar.
Na jin ka, Safwan.
Ni fa gaskiya na kasa cire son Humaira a zuciyata. Da gaske nake son ta.
Lallai ka samu matsala. Ya mu da muke so mu tafi mu bar legacy a makarantar nan, sannan ka zo ka ce wai ka kamu da son Humaira. Alhalin da kai muka yarda da sharaɗin cewa babu soyayya a cikin makarantar nan.
Kalle ni nan. Legacy ko? Ya ci kaniyarsa shi legacy. To hell with it. Ta yaya za ina maganin abin da nake ji a cikin zuciyata kana kawo min legacy wani lissafin mathematics?
Legacy ne lissafin mathematics? Lallai abokina ka ci kai. Kana buƙatar refreshment.
Kai ba dan na barar da dan ege.
Hello Umar.
Na'am, wa ke magana?
Yasmin ce. Yasmin ƙanwarka.
La, Yasmin, yaushe kika sai ba ban sani ba.
Ba waya na ba ne, wayan daɗi na ne. Ani fishi ma nake da kai tunda muka dawo ba kira ka ce ya haɗa mu ba.
Allah sarki Yasmin, wallahi ba haka ba ne. Kin san kullum da ke nake kwana nake tashi. Ba yadda zan yi ne saboda baki da waya. Kuma kin dai san abin da Umma ta min akan leta da na rubuta miki ko?
Kar ka damu. Dadi ma ya san da zamanka.
Ya san da zamana kamar ya?
Kamar yadda ka ji mana, ba damuwa ya san ka. Hello Umar, bari kar ka kira ni, zan kira ka yanzu, ina zuwa.
Yanzu Umma kina jin sauƙi a haka?
Baki ji daɗin da nake ji ba. Sauƙi kai. Ai duk da kika yi min wannan abun a ƙafa wallahi ina jin sauƙi. Kin san matsala hawan jini sai a hankali.
Allah sauƙi.
Amin ya Allah, amin.
Amira. Yanzu nan ne waya da Yasmin.
Yasmin kuma?
Ita ce ma ta kira ni.
Ita ta kira ka da kanta?
Eh mana.
Kai? Me kake a gida baka tafi garejin da na kai kai koyon gyaran mota ba? Ba ni na ɗauke ka na kai ka gareji akan ka zauna ka koyi gyaran mota ba?
Abba, karatu muke yi ni da Amira.
Shut up! Ni za ka gaya wa karatu? Za ka wuce ne ko ba za ka wuce ba?
Amma Alhaji, yanzu ai kaman dare yayi. A bar shi mana zuwa da safe gobe.
Da yi min shiru. Ba a gaban ki na ɗauki yaron nan na kai shi wajen gyaran mota ba? Shine yanzu kina gidan yana gidan kika ƙyale shi ya zauna bai tafi ba. Duk irin abubuwan da nake wa yaran nan fa dan ke fa nake musu fa. Ran da na faɗi na mutu a gidan nan abin zai zama ishu fa. Ya kamata idan mun yi tunani ki bari a aiwatar da wannan tunanin. Ki daina barin su suna sangalcewa. Za ka wuce ne ko ba za ka wuce ba?
Zaman tare alkhairi ne, kowa zai isa mu rabansa. Zaman tare, zaman tare.
Amira, ni gani ne dare yayi. In ya bari yayi haƙuri babanku ba sai da safe ya tafi ba.
To Umma, ai Abba yana da gaskiya. Shi ma Umar me yasa bai tafi da wuri ba har ya bari dare yayi?
Shi ma dai Umar baya jin magana, baya ji. To me yake yi a saman?
Yana can yana wannan game ɗin nashi na sabo, aikin san halin Umar shi baya gajiya kullum akan abu ɗaya.
Ai shi kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan wace irin masifa ce? Wace irin masifa ce wannan take so ta shafe ni da ahalina? Allah ga mu gare ka. Ba za mu iya ba ya Allah. Allah ka kawar mana da damuwa. Allah ka kawar mana da damuwa. Ka rufa mana asiri duniya da lahira. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shin laifin mene wa Abba da zai min wannan korar? To ko dai principal ta kira shi ta gaya mishi abin da muka yi a makaranta ne yau?
Shiga uku Umma! Abba, ku zo ku ga Umar abin da yake yi.
Me faru, Amira? Umar! Alhaji, me yake damunsa? Ayo Allah na.
Ina wata?
Umar! Umar! Me yake damunka? Inna lillahi. Kai Umar!
Hello?
Me ya same shi?
Ni ma ban sani ba.
Umar! Me ya same shi?
Na Allah, zo gidana, zo gidana yanzu nan. Zo gidana da abin hawan nan yanzu da Allah. Umar ne, Umar ne ba lafiya.
Umar kakka mutu, Umar kakka mutu, na shiga uku. Amira, me ya same shi? Me ya same shi? Umar, wayo Allah na Umar.
Zaman tare, zaman tare, zaman tare, zaman tare, zaman tare, zaman tare. Zaman tare, zaman tare, zaman tare, zaman tare.
Alhaji, lafiya? Me ya faru da Umar ne?
Haka kawai dai muna ciki da Hajiya muna tattaunawa sai muka ji ihun yarinyar nan. Kawai zuwan da za mu yi sai muka gan shi kawai a sume. Sai farin ruwa ne yake ta zuba a bakin shi.
Subhanallahi. Ina kyauta zaton ya sha wani abu da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarsa, Alhaji.
Eh.
A samu madara a bashi ya sha mu gani.
Wace irin madara?
Ta ruwa.
Ɗauko asto Hajiya, ɗauko asto.
Amira, i sauri da Allah ki ɗauko Peak Milk a store. Maza ki huda ki taho da ita, kin ji ko? I sauri.
Zaman tare, zaman tare, zaman tare, zaman tare.
Sannu Umar. Me ka sha haka?
Magana ake maka kuma ka yi shiru da bakinka.
Ku bi shi a hankali.
Ka faɗa mana Umar. Hmm? Kana gani fa yanzu da kyar aka ƙwato ka fa, da kyar ka farfaɗo ka da hayyacinka. Ka faɗa me ka sha mana. A san irin maganin da za a baka ko?
Ƙwaya na sha.
Ƙwaya?
Ƙwaya?
Umar, ƙwaya? Wace irin ƙwaya, Umar?
Wannan abin da kake gani, duk wata damuwa da kake cikinta, in dai ka sha ta, an gama.
Kai yanzu da kake sha kana cikin damuwa ne?
Ya za ai tun kafin na shiga damuwa nake sha, ai ba ka ji ana cewa rigakafi ya fi magani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ya baka ƙwaya?
Wane ne baka ƙwaya?
Hamza Oscar ne ya bani shekaran jiya wancan a makaranta, ban sha ba sai yau. Kai Oscar, me kake sha?
Umar, yaushe ka zo nan? Ka gani ne?
Na gani mana, wato ƙwaya kake sha ko?
Ka ji banza, kaka zama gara mana. Baka karanta a biology ba ko? Wannan ai maganin buɗe ƙwaƙwalwa ne. Karɓi nan. Sha.
Wannan abun da kake gani, duk wata damuwa da kake cikinta, in dai ka sha ta, an gama.
Kai yanzu da kake sha kana cikin damuwa ne?
Ya za ai tun kafin na shiga damuwa nake sha, ai ba ka ji ana cewa rigakafi ya fi magani?
Ina Safwan?
Safwan ya shiga toilet.
Safwan ma yana sha ne?
Sai Safwan yana sha za ka sha? In ba ka sha ban kayata.
A zan sha mana.
Zaman tare, zaman tare.
Ah, sorry guys, na aje ku ko?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Assalamu alaikum, wai wasu mutane guda biyu sun ce ana sallama da Umar.
Safwan da Oscar.
Safwan da Oscar. Je ka ce su shigo.
Zaman tare, zaman tare, zaman
Amma an ce ku shiga. Wani babban mutum ne.
Shikenan, mun gode, je ka kawai kai kam. Yauwa, na gode ko? Kai wai ya dai?
Kai matsala ta da kai baka da hankali. Kai baka san mutumin nan ba ne ba. Ma babansa ne ce mu zo.
To, shi ɗin me? An ce ba ban taɓa shiga gidan ba ne?
To ni dai in za ka shiga sai dai ka shiga, ni ina nan ba zan shiga ba.
Gaskiya kana da damuwa gaskiya ni.
Baka san mutumin nan ba ne shi yasa. Ma za ka iya shiga, ni ina nan gaskiya.
Alhaji, ka yi haƙuri, ka yayyafa zuciyarka ruwan sanyi. Saboda shi yaro ba a raba shi da abokai.
Ai Alhaji Muktar, ina mai tabbatar maka da cewa sai na raba shi da yaran banza. Saboda in ba kai haka ba, za ka yi ta tufka ne ana warware maka.
Allah zai taimake mu, Alhaji Bello, mu raba su da 'ya'yan iska na wannan zamani. Ka kwantar da hankalinka. Ba ta zafin rai ya kamata mu yi wannan al'amarin ba. Ka nutsu mu bi komai a hankali da kuma lumana.
Alhaji, gaskiya ne abin da yake faɗa maka. Ka samu ka kwantar da hankalinka. Duk abin da muke nema domin mu cimma burinmu akan wannan yaron, sai ka kwantar da hankalinka ka nutsu, in ba haka ba ba za a samu abin da ake nema ba. Saboda duk abin da aka ce za a yi, idan an ce za a yi shi da gaggawa ba za a ci nasara a kansa. Amma ai ya zama dole wannan a raba shi da waɗannan yaran.
To kuma ka kira mu kuma mun zo mun tsaya mun yi jigum jigum, ka ƙi cewa komai, ka yi shiru.
Salim, ina so mu shirya yadda gobe za mu yi maganin su Safwan a makaranta ne.
Safwan kuma? Ba a mana sulhu ba an shirya mu mai kuma na neman su Safwan yanzu.
Kai ka san da wani sulhu. Ni kawai abin da na sani shine jiya sun ci albarkacin Malam Harun. Amma gobe insha Allah za mu tare su, kowannen su sai mun koya mai hankali.
To gaskiya ni dai ba ruwana a cikin wannan maganar. Saboda ni yanzu so nake in yi karatu. Babana ya ce mun in dai ni ƙoƙari a makaranta, in ni ta ɗaya ko ta biyu, zai siya mun sabon mashin roba roba. Da haka ni babu ne a cikin wannan maganar taku.
Wai roba roba sabo.
Kai ba kake wa dariya?
Ba dole ya ma dariya ba, ko ni na so in yi dariya, kawai dan raina a ɓace ne.
Ke?
To kai wanda abinka irin wannan abubuwan tun muna yara ƙananu fa ake gaya mana su fa. Tun muna yara ƙananu ake cewa an ka zo ta ɗaya za a siya ma mashin, za a siya ma waye.
A gari na ware ba ni a cikin wannan maganar taku, je ku ƙarata.
Zaman tare fahimta ne a sa haƙuri a cikinsa.
Safwan da Hamza, Sunaye masu daraja, amma ku ba ku gaji masu sunayen ba. Wannan abin takaici ne matuƙa a ce ‘ya'yan musulmi, ‘ya'yan Hausa Fulani an same su da rashin ɗa'a.
Daddy, amma ba mu san me muka yi na rashin ɗa'a ba.
Kaga dai na farko ba kwa son karatu, ba kwa girmama manya, ba kwa nuna ɗa'a a cikin rayuwarku. Na uku ga shaye-shayen da kuke yi wanda ya wuce kima. To bari ku ji daga gare ni. Ban ce dole ku daina halayen da kuke yi ba, amma kuma daga yau ba na so in ƙara ganin ku da ɗana. A makaranta ne, a gida ne ko a wani waje. Saboda ni nake da iko da ɗana. Idan ku duk abubuwan nan da na lissafa muku ba ku ji ba, to ina mai tabbatar muku da cewa zan ɗauki matakin shari'a tare da ku.
Gwara da ka gaya musu, ka daɗa sanar da su, kun ji abin da mahaifinsa ya faɗa, wallahi tallahi daga yau babu ku babu shi, in dai Umar ne, kuma shi in dai haifarsa muka yi, ni uwa ce a wajensa kuma wannan mahaifinsa ne, ya kamata ya ji abin da aka faɗa, kuma daga yau babu shi babu ku, ya bi umarninmu dole ne, bai isa ya tsallake ba.
Ko da wasa ya shiga al'amarinku, ya dawo domin ku ci gaba da mu'amala da shi, to ku yi mishi dukan tsiya, amma ku tabbatar da cewa sai ya shiga gonarku. Kai kuma Umar, ina so ka san wani abu. Tun da ka taso kana yaro a gidan nan ban taɓa ɗaukan hannuna na bige ka ba, saboda ina baka tarbiyya kuma ina ganin kana bin abubuwan da nake gaya maka. To amma this time around, tunda abin da ka fara yi kenan, za ka ga canji daga wajena. In ka gyara kanka, in baka gyara ba, mu zuba mu gani.
Na aka yi wa wannan cin kashin a gidan nan?
Ai gobe idan ka ga ina dukan Umar a makaranta, kar ka sa baki.
In sa baki a nan ne? Kai iya shi har yayar ta sai na haɗa na zane ta da bil. Ni za a wannan cin kashin? Ana kallon ido na ana giyan wai bani da ɗa'a, ban gaji kunya ba.
Amma sai da na ce ma kan mu shiga gidan nan.
Dan sa ya dawo ya bashi labarin waye bashi da ɗa'a, ya ga rashin ɗa'a.
Faruk.
Salim.
Ni fa ina ganin the best thing kawai mu rabu da su. Ka gane misali yanzu next time idan suka ƙara mana irin wannan abun, kaga sai mu ɗauki mataki da gaggawa ba tare da sai malamai ma sun sani ba.
Kai no, dole sai mun nuna musu da bambanci wallahi Salim. Dole.
To Faruk, banda abinka yanzu in muka ce za mu ci gaba da biye musu a rigiman nan, kaga na ɗaya dai fa mutanen nan sun fi ƙarfin mu. Ko? Kuma sun fi mu yawa. Sai dai idan kai za ka ɗauki Safwan da Oscar, ni kuma sai in afka wa Umar.
Yanzu shikenan Salim, kana nufin Ibrahim ya bar team ɗinmu kenan?
A'a. A gaban ka fa ya tafi ko magana ba ka mai ba. Ko?
Zaman tare.
Gaskiya Salim, ina buƙatar Ibrahim a team ɗin nan. Dole.
Eh, wannan ai ba wani abu ba ne, idan kana buƙatar sa normal ne ai sai ka same shi sai ka lallaɓa shi, dole zai dawo. Ko?
Abin da ya kamata kenan.
Duk yadda kai da fusatar sa in ka lallaɓo shi ai dole ya dawo ko?
Kusan tun kana ƙarami nake baka tarbiyya, nake koya maka abubuwa, nake ɗora ka a gwadabe ta yadda za ka zama mutumin kirki. A karan banza ka je ka yi abokanan banza waɗanda suke so su lalata maka rayuwa. Ina kai ina shan wani ƙwaya. Ka taɓa gani na sha? Ka taɓa jin wani nawa ya sha? Kai yaya aka yi ka je ka fara? Me yasa ba ka yi tunani ba lokacin da za su fara ɗora ka cewa ka fara sha? To wannan ya zamana shi ne na farko, shi ne na ƙarshe.
Babu kai babu su. Duk yadda za a yi, ka yi ƙoƙari, ka yi iya ƙoƙarinka, ka zama mutumin kirki. Duk inda ka san ba alheri ake shukawa ba, kada ka yi tunanin zuwa wajen balle har ka je, kai ma a tsince ka a cikin waɗanda suke yin wannan abu. Ka fahimce ni ko? Idan kuma ka ƙi, to yadda muke tafiya tare da kai za a samu matsala. Dole idan na bi hanya ba za ka iya biyo ta ba tunda ka ƙi ka ji abin da nake gaya maka. Amma in Allah ya sa ka ji, to duk hanyar da zan bi ita za ka biyo. Tunda ni dai na san har tsakani da Allah duk abubuwan da zan gaya maka abu ne wanda za ka zama mutumin kirki. Kana fahimta abin da nake gaya maka? Kada in ji labarin cewa ka koma kuna abokantaka da su. Kuma duk lokacin da za ka yi waɗansu sabbin abokai, duk abin da za ku aiwatar ya zama alheri ba sharri ba. Shaye-shaye da kake gani ba ƙaramin sharri ba ne, ba ƙaramin illa ne a gare ka ba kai matashi. Idan kana matashi ka ci gaba da shaye-shaye, ka zama useless a society, wasted, babu abin da za ka iya yi. Kada ka ƙara. Kuma kai ma in ka samu dama, duk wanda yake da shekaru irin naka, idan kaga zai fara wannan abun, haƙƙi ne a kanka ka faɗa mishi gaskiya, ba wai kai ma ka je ka tsunduma a ciki ba. Don haka ina jan hankalinka a matsayinka na mai tasowa, shaye-shaye ɓata rayuwar saurayi take. Idan ka ji maganan nan za ka zama mutumin kirki. Idan kuma baka ji ba, to wataran fa ba za ka samu damar sauraron faɗa daga gare ni ba. Na mutu. Idan na mutu zan maka faɗa ne? To a lokacin ne abin zai dame ka. Duk ka ji abubuwan da na gaya maka?
Na ji, Abba, kuma ka yi haƙuri, in Allah ya yarda hakan ba ta sake faruwa ba.
To Allah ya albarka.
Zaman tare, zaman tare.
Kana ji, Oscar? Mu ƙarasa, na tabbatar yanzu Umar da Amira sun iso cikin makarantar nan.
A san ya za yi? Idan mun shiga makarantar nan, ka bani da Umar ka je kamar mace Amira.
Ba za haka ba. Ba za mu taɓa su a cikin makarantar nan ba, sai mun haɗu da su a waje.
Haba, tsoron me kake ji ne? Punishment ne fa, ka san karkari da ba za a kore mu a makarantar nan ba.
To na ce ma tsoro nake ji. Na san ba koran mu za a yi ba, amma yawa ne a gama muna hayaniya cikin makaranta, haba dan Allah. To, shine bayanin. Mu je.
Fahimta a ne a sa haƙuri a cikinsa. Zaman tare.
Ga wannan mana, ka ɗan rage da shi.
Ba fa mugun daɗin sa da saboda ka san ko karyawan ba na fito.
Allah.
Allah kai.
Salim, a gaskiya ina buƙatar Ibrahim. Wallahi, sabida haka ya kamata kamun a tashi daga makaranta ina so in zauna da shi mu yi magana.
Kana ji? Wannan ai ba matsala. Normal na tabbatar yanzu yana cikin makarantar nan. Tun kan ma before a kaɗa break mu je mu same shi mana ko?
Allah ko?
Allah wallahi.
Abin da ya kamata mu tashi mu je.
Zaman tare, zaman tare.
Tajuddin, ya aka yi ne? Sai ka yi assignment ɗinka da malam ya bamu.
Wallahi ban yi ba, yanzu dai nake son na.
Kaga mu ma ba mu yi ba, sai mu yi tare. Akwai abin da ba mu sani ba ka koya mana. Ni kam na ce ka fahimci cewa Umar ya ɓata da abokanansa, Safwan da Oscar?
Na fahimta. Saboda na ga yau Umar da Safwan ko waje ɗaya ba su zauna ba.
Gaskiya ne kam.
Gaskiya yau ka ce idan aka tashi daga makaranta akwai rigima.
Damuwansu ne, mu yi abin da ya kawo.
Hajiya Fauziya, ban ce yaron ne yana da wani aibu ba. Amma ina so ki gane yarinya ce ta ce ba ta da ra'ayin aure a yanzu. Kuma ina so ki sani, Amira tana da buri sosai akan karatunta, kuma ta ba karatunta muhimmanci. Sannan hasali ma mahaifinta ya goya mata baya akan irin ra'ayinta. Saboda ni mahaifiyarta ce ni kaɗai sai in zo in tauye mata hakkinta?
Kin ban mamaki wallahi.
Au baki yadda ma da abin da na faɗa miki ba kenan.
Ba wai ban yadda ba ne. Ya za a yi a ce ki haifi ‘ya a cikinki sannan a ce wani ya fi ki iko da ita? Ashe haihuwa ma ƙarya ce.
Kina nufin Amira a ruwa na shawo cikinta? Amira haifarta ne. Kuma kamar yadda nake mahaifiyarta nake da iko da ita, haka mahaifinta yake da iko da ita. Hasali ma ya fi ni iko a kanta. Da ni da Amira gaba ɗaya a ƙarƙashin ikonsa muke.
Ina za ku je? Me faru?
Sa dama Safwan ne da Oscar suka ritsa Umar da kuma Amira a aji, da alamu dai rigima za su yi.
Safwan da Oscar suka ritsa Umar da Amira a aji a class. To me faru?
Kawai gani muka yi da Umar da Safwan sun raba wurin zama, sannan da Faruk da Ibrahim ma sun raba wurin zama. Ba mu san me ke faruwa.
To kun ga, kuma je class ɗin.
A'a malam, idan muka je da kai za su san da cewa mu muka gaya maka. Kawai ka je kai.
Ke, na fahimci abin da kuke nufi. Kuna tsoron kada mu je tare da ku wata rigima ta ƙara barkewa tsakaninku da su. To daidai ne haka. Ni baran je class ɗin, ku je ina za ku je.
Wato yadda nake jin daɗin zama da ke, ina tausaya wa duk wanda bai samu mata kamar ki ba.
Haka ko?
Haka ne mana, domin kin ga a kashi 100 na jin daɗin rayuwa, na tsere masa da 80.
Har 80, Alhaji?
Ah, sosai kuwa.
Kai. To amma kuma idan har ya fi ka mulki da kuɗi fa?
Ah, ai wannan ba su ba ne abin da mutum zai ce ya samu farin ciki. Kina ina sarakan zaki ga in sun fito fada su ta nuna mulki a waje, su ta nuna mulki, amma in sun dawo gidajensu matuƙar ba su da farin ciki tattare da iyalinsu sai ki ga ransu a ɓace.
Ko?
Ko baki ji an ce mace ta gari ita ce silar zama lafiya ba?
Haka ne kuma.
To?
Gaskiya ne.
Ko kuma kina ganin akwai wani zaman lafiya da ya wuce zaman tare?
A samu farin ciki, a samu yadda da juna, a samu fara'a. Akwai abin da ya wuce wannan?
Gaskiya. To. Allah dai ya sa mu dace.
Amin, amin, amin.
Sake min riga, Hamza.
An ƙi a sake ka, ko za ku ƙwace ne? Ba ka ji ka faɗa babanka cewa na baka ƙwaya ba? Kai ƙaramin yaro ne. Na baka ashana na ce ka kona gidanku za ka iya.
Kai da Allah saurara da Allah malami. An gaya maka ka bashi ƙwayar, ba kai ka bashi ƙwayar ba. Duk makarantar nan waye bai san cewa kai dan ƙwaya ba ne?
Ke, yi min shiru. Kun haɗa miki jini da majinan zuwa fiskanki. Wa ya sa kenan gurin munafukan banza zaki zo kina sa mutane baki a magana?
Ba jini da majina ba, Safwan. Dan Allah Safwan, ka yanka ta tunda kai baka da hankali, baka san me yake ma ciwo ba.
Ke ɗan banza, yankawa ma ta kama ai sai a yanka ta. Ko za ki hana ni?
Faruk, ba ruwanka a cikin wannan maganar. Ba ruwanka.
Da kai, da kai, da kai Safwan, da kai, da kai, da ke Humaira, ke ma da ke. Ku taho ku zo ku same ni yanzu a staff office. Silent nan ku class, idan na ƙara jin uffan a bakin ɗaya daga cikin ku, wallahi is going to be dismissed zuwa gida. I'm telling you, duk abin da kuke yi na ji ku, ku kuma yanzu ku zo ku same ni, za ku gane kuranku. Wannan rainin hankali ne. Enough is enough. We cannot allow you continue doing this nonsense in this school. The management are seeing whatever you students are doing. And the management cannot allow you to continue doing what you like in this school. You have to accept the rules and regulation of the school. So ban ga dalilin da zai sa ku zama masu taurin rai kaman ba 'ya'yan musulmi cikakku ba. Wannan wanda ba musulmi ba shi ke irin wannan. Why? Ku ba yara ƙanana ba.
Malam, wallahi mu ba mu ba ne, mu ba ruwanmu da su, tuntuni muka rabu da su. Su ne suke gaba da mu.
It's okay. Amira, Humaira, Ibrahim, Umar, ku tashi ku tafi. Do you hear me?
Yes, sir.
Ku gaba ɗayan ku huɗu, ku tafi ku je assembly, ku ɗaga hannu ku kneel down, because it seems like you are going to be a head of this school and we cannot allow that to happen. All of you.
Malam, kana nufin fa a cikin rana fa za mu je mu yi kneel down?
Yes! Ina nufin akan rana za ku je ku yi, kuma gaba ɗayan ku nake buƙata tsakiyar rana, a nan za ku je ku tsaya ku ɗaga hannayenku. We have to be serious on you. Now, ku je can kai tsaye, ku je ku yi kneel down, ku ɗaga hannayenku kuma a tsakiyar rana.
Sani fa sai dai a yi haƙuri don wallahi gwiwa ta ciwo.
Ba kai isa ba, go and do it! Ko me yake ciwo? Babu abin da ya shafe ni. Go! Zan zo duba. Go and kneel down. Zan zo duba. This is nonsense. Your parents sending you to school, paying all the necessary things that inquire your life and your education, but you refuse to. You are here to learn, but you are not ready to learn. And we, the teachers, will not allow this to happen in our school because we know the consequences of the problem that you are going to face if you allow to continue living this. Ba zai yiwu ba.
Ai na san dole sai Malam Harun ya zane su. Don ka san ya shigo Oscar da Safwan gargaɗi a makarantar nan. Ka san sun fi kowa rashin ji.
Kai ina ka bar Faruk?
Ai Faruk, gaskiya Faruk yana da bala'in girman kai.
Yanzu kneel down ɗin za ku yi?
To me kake nufi? Gani gun ka ba yi za ka yi ba. Ba zuwa za ka yi kai.
Haba, haba, haba. Ina big boy da class ɗina a ganni ina kneel down? Salon yan SS1 su ganni su raina ni? Haba, haba. Nan da yan watanni fa za mu bar makarantar nan fa kuma in yi kneel down. Haba, wallahi ba zan yi ba.
Sai ka bari in ka gama makaranta sai ka fara mana tsinannen ifizin naka. Yanzu dai kana cikin komar malam, dole ku ka bi dokansa. Kaga malam, in zaka mana kneel down ka mana kneel down, fim mu kai.
Wallahi ba zan yi ba. Don wallahi wallahi da na yi kneel down yan SS1 su ganni su raina ni. Wallahi wallahi gwara na gudu, in ya so daɗi na daga baya ya zo ya ba su haƙuri in dawo. Wallahi wallahi ba zan yi ba.
Malam! Malam!
Ya gudu.
Kai, na.
Me?
Ai wallahi komai zai faru sai dai faru.
O kai ma?
Ba zan bi wallahi.
Malam, guduwa suke!
Safwan, abin da nake so ka gane a nan shine Amira tana son ka kamar yadda ni ma take son ka. Abin nufi a nan shine duk abin da kaga Amira tana yi ma, ba tana yi ma ba ne don komai sai don ka gyara halayenka. Ni na tabbata yadda ‘yar uwata take ƙaunata, ba za ta ƙyamaci wanda muke tare da shi ba sai dai idan halin shi ne babu kyau.
Tabbas.
Haka ne abokina. Yanzu tun daga ka ga Anti Amira kuma ga Sweetheart Humaira. Kaga wannan sai ku gaya min halayen na marasa kyau sai in gyara.
Ikon Allah, har na zama anti?
Aikin san an ce matar soja soja ce. Sannan haka kuma yayar aboki yayar ka ce. Kin ga in dai har da amana ke yayata ce.
Masha Allah, tunda Allah ya sa ka gane haka.
To yanzu kin ga shikenan, daga yau ke ma kin zama ƙanwata. Tunda ke sweetheart ɗin ƙanina ce. Koya.
Anti kuma?
Eh mana, yin saka zaki kira ni saboda saurayin ki ma haka yake kira.
Yawa, ni ka Anti Amira, wai yaushe budurwar Umar za ta dawo ne? Na ga shiru bata sake zuwa school ba.
Budurwar Umar kuma? Wace budurwar tasa kenan?
Tambaya ma kike wace ce? Yasmin mana?
A'a, budurwar Umar kuma?
Insha Allah. Kin gani yar halatta ki mata ta kira shi.
Zaman tare.
Normal za a gyara don Allah yadda.
Salim, ka san me za a yi?
A'a.
Kamata ya yi kai za ka gaya wa Faruk abin da ya faru yau. Saboda yanzu ka fi ni kusa da shi yanzu.
Ka ga wai tsaya da Allah. Kai ya kamata ka gaya mai. Asali Faruk abokin waye? Abokinka ne. Ta sanadiyar ka fa na san shi. Ka ko ai kai ya kamata ka je ka gaya mai ba ni ba ko?
Ai shi Faruk ne ban san wani irin mutum ba ne. Yana da zafin kai. Ta farko mai kai shi guduwa. Gashi ne yanzu ya jawo kansa.
Wannan Ibrahim banda abinka ai shi ya shafa. Ni fa yanzu ka ganin nan babban farin cikin da nake. Na riga na gane gaskiya. Dan yanzu haka ma ni kaina magana da nake ma ni ma na fita daga sabgar shi. Ai shi sa yanzu in ka kula na yanke kaina ni ma na tsaya na yi karatun ta natsu ni ga ya dace fa ni ma fa dole na tsaya na mai da hankali. Wannan jarabawa da za mu yi ta yanzu da zan ɗauki na ɗaya. Wallahi kai.
Gaskiya kana ruwa. Ya za ka yi da Umar ko kuma Amira ko kuma Yara kai bashi ma ya za ka da ni? Ka san mun ba shi yake ne da kake gani na nan fa.
To mu zuba a gani ba za a yi ba?
Ok, haka ce. To za mu gani.
Ai ba a cika baki.
Ka gaya Faruk, za ka manta.
Kai za ka gaya mai. Ba ruwana.
Yaya kika dawo ke ɗaya, ina ɗan uwan naki yake? Ko kun sake faɗa ne?
Abba, ba faɗa maka da ni da shi ba. Mun taso za mu tafi gida shine sai Yasmin ta yi mishi waya ta ce ya zo. Ni kuma sai na taho na bar shi a nan.
Yasmin da waya? Yasmin ne ta yi mishi waya?
Eh, ita ce ta kira shi.
To me yasa ake ƙyale Yasmin take riƙe waya? Kwata-kwata shekarun nata nawa ne?
Kai ma dai ka faɗa.
Wannan tsari dai bai yi daɗi ba.
Hello? Haba Oscar, haba Oscar. Yanzu kana tunanin duk wannan kwatancen da na ma za ka ce min baka gane ba? To wallahi kai daƙiƙi ne in dai haka ne. Na ji, yanzu kana daidai ina? Ok, jira na a wajen, ga nan zuwa.